Wannan kalamai ne na ɗaya daga cikin malamin addinin Musulunci mai suna Sheikh Nuhu Khalid. Kamar yadda ya fito ya bayyana wasu kalamai wanda yake ganin cewa idan aka ci gaba da yi wa Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima kamfen da Muslim Muslim ticket, ana cutar su ne, sannan kuma mu kanmu za mu iya bayyana cewa mu ma musulmai ana cutar mu ne, domin ana nuna cewa ba abin da suka yi da za a iya tallata su da wannan abu wanda za a iya jingina su, wanda za a ce wannan aikin alkhairi ne. Cikin shekaru 3 ba yi batun addini ba, duk wanda aka ce a zaɓe shi don musulmi ne kawai, to gaskiyar magana hakan na nufin ba shi da wata cancanta da ya kamata a ce an zaɓe shi domin ita. Wannan kalamai ne na Sheikh Nuhu Khalid wanda ke ganin cewa fa wannan abu da ake yi fa ya kamata ya zo ƙarshe, domin tallata Bola Ahmed Tinubu da Kashim Shettima a matsayin Muslim Muslim ticket kawai idan an ce su musulmai ne, ba na nufin cewa ba dole sai mun zaɓe su. Kuma dai sun kasance yawan musulmai, ba na nufin cewa suna nagartar da ya kamata a ce mun ɗora su ba sun shugabanci al'ummar musulmai gaba ɗaya. Wannan abu za mu iya bayyana cewa ana yaudarar musulmai ne, sannan kuma ana amfani da wata gaɓa ne ta addinin Musulunci domin a ga cewa an cimma abin da ake buƙata. Idan har shugaba ba shi da wata nagartacciya aiki dai wanda za a tallata shi a nuna al'umma a ce ga wani aiki ne na gari wanda ya kamata a ce al'umma sun zaɓe shi domin sun tabbatar da cewa wannan shugaba ne na gari. Shugaba na gari baya kasancewa musulmi ko kirista, kowane addini ya zo, idan har ya kasance mutumin kirki ne kuma sannan zai ba wa al'umma abin da suke buƙata game da canjin rayuwarsu da kawo musu sauye-sauye wanda ya kamata a ce an ba su a cikin rayuwarsu, wannan shugaba shi cancanta a ce an zaɓe shi. Dan ka kasance musulmi kamar mu kamar kai, ba ka nufin cewa kana da wata nagarta kuma da cancanta ya ce an zaɓe ka ba. Tabbas abin da Nuhu Khalid Sheikh ya faɗa gaskiya ne a cikin kalaman shi. Bai kamata a ce mun ci gaba da zaɓen Bola Ahmed Tinubu ba da kuma Kashim Shettima saboda kawai ana tallata su a matsayin Muslim Muslim ticket. Ya kamata a ce ana tallata su ta wani fanni daban, ta wani aikin alkhairi wanda suka yi wanda 'yan Najeriya za su kalla su mai da su a matsayin karagar mulki ta shekara ta 2027 har nan da ƙarin shekara 4 masu zuwa, wanda ma ɗora su su shafe shekaru 8 a kan karagar mulki, amma sai dai babu. Shin me abin da malaman addinin Musulunci ke yi game da tallata Bola Ahmed Tinubu da shi da Kashim Shettima a matsayin cewa Muslim Muslim ticket? Wannan lamari ne wanda ya kamata a ce an riga da an kawo ƙarshen shi. Zamani ya zo, muna shekara ta 2027 ne, ya kamata a ce mun ajiye maganar addini game da zaɓar shugaban da ya kamata a ce mun zaɓa, mu duba cancanta da kuma nagartaccen shugaba wanda zai kawo sauyi a Najeriya, ya canza ƙasar tamu daga inda take zuwa inda ba mu taɓa tsammanin Najeriya za ta iya zuwa ba. Wannan shi ne abin da ya kamata a ce 'yan Najeriya mun yi, ba wai mu duba abin da bai kamata ba don dai kawai musulmi ne ɗan uwanmu, mu ƙyale wanda ya cancanta shi mu zaɓe shi. Wannan abu bai kamata a ce mu yi shi a wannan lokaci ba saboda sauyin rayuwar 'yan Najeriya da kuma yanayin zub da jini da kuma talauci da ya addabi ƙasar tamu mai albarka.